نورها من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وعصمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu magfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. A idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya a game da sha'anin bayani game da ainihin kudubban masallacin Kudus, manya-manyan kudubban annabawa wanda suka raya masallacin Kudus ta hanyar gini, ta hanyar ibada, ta hanyar ambatan Allah. Mun gaya muku cewa dalilin da ya sa Allah tabaraka ta'ala ya ce da shi allazi barakana haulahu, allazi barakana haulahu, wato masallaci ne wanda muka sanya albarka daura da shi, masallaci ne wanda muka sanya albarka daura da shi, domin kuwa wuri ne na saukan mala'iku, wuri ne na saukan wahayi, wuri ne na ibadu da annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam suka yi tayi a wurin, kuma wuri ne wanda yake kewaye da itatuwa da ƙoramu. Mun faɗi cewa da Dimashka da Urdun da Falasɗin duka suna kewaye ne da wannan masallaci. Wannan masallaci kafin bayyanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine alƙiblar kowane musulmi, domin duk annabin da Allah ta'ala ke aikowa to masallacin Kudus yake kallo. Har hadisi ya zo cewa lam yab'asillahu nabiyyan munzu habada Adamu alaihi salam illa ja'ala qiblatahu sakharata baitil Maqdisi. Allah ta'ala bai taɓa aiko wani annabi daga cikin annabawa ba tun daga lokacin da ya sauko da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam nan ƙasa wannan duniya, sai face ya sanya alƙiblar wannan annabi ita ce dutsen Baitul Maqdisi. Kuma gidan mulkin Annabi Dawud ko fadan mulkinsa tana nan a Sihiyun, kabarinsa yana nan a Sihiyun. Kuma mun faɗi cewa a Annabi Dawudu shine fara gina wannan masallaci kafin ɗan shi. Shi ma Annabi Suleiman ya zo ya iske masallaci, domin Annabi Ibrahim ya zauna wurin, Annabi Musa ya zauna wurin, jikoki da 'ya'ya, har aka kawo kan Annabi Dawud, shi kuma ya zo yi ta aikin wurin har ya zo zai rasu bai kammala ba, yi wa ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam umarni. To shi ko Annabi Suleiman bayan annabta Allah ya ba shi mulki mai tsananin ƙarfi, aljanu na masa biyayya, iska na masa biyayya, yana narka ƙarafuna. Idan aka tashi ɗebo gwalagwalai da zinarai, ha, abun zai baka mamaki. To da wannan gwalagwalai da waɗannan zinarai da duwatsu farare da jajaye, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya dinga yin aikin wannan masallaci. Allah ya keɓance shi da mulki mai tsananin ƙarfi. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wai Sulaimanu malkun sakharal jinna bainama qad istakdama hadi mala'ika man kafa.
الله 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 الله.
سليمان ملك سخر الجن بينما قد استقدم الهادي ملائكة من كفى، فأسرى به الله الجليل جلاله إلى القدس للعلو العلي متصرفا. وإني به أسري وأسري بسره لدى الهضرات العليا أرى متأكفا. عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني الديان عني يا قد عفا. عليه صلاة الله ثم سلامه أرى الهدى قد ولوا بذل إلى اختفاء. عليه صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخا وأصلا ومقتفى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل الذي قفى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل الذي قفى بذا القدر والمقدار ما قال قائل ضياء من الهادي البريات مصطفى. الله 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 الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. A Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi Suleimanu sarki ne alaihi salam. Allah ta'ala ya hore masa aljanu suna masa hidima. Ya ce amma albishirinku musulmi, shi kuwa alhadi annabinmu mai shiryar da halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika shi kuma mala'iku ne Allah ya hore masa suke masa hidima. Annabi Suleiman iska tana ɗaukar shi ta sama da shi, yana tafiya kamar a cikin jirgi. Amma annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya yi tafiyar dare da shi, ya wuce sama ta ɗaya da shi, ta biyu, ta uku, har ta bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha, ya kai shi inda wani ɗa bai taɓa zuwa ba. Ya ce to saboda haka ni ma da albarkacinsa ne nake yin tafiya zuwa ga fadar Allah tsakar dare, kuma ina tafiyan ne da sirrin soyayyarsa. Yasa da'iman zaka gani a gaban Allah na yi sujada. A ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa annabta da mulki, da za ka kasa annabta kaso 100, to za ka iske 95 tana Kudus. Da za ka kasa mulki kaso 100, za ka tadda 95 a masallacin Kudus. Saboda haka ne Allah tabaraka ta'ala ce allazi barakana haulahu, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakana haulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam baki ɗayansu bani Isra'ila ne, sai guda 10 ne kawai a cikin annabawa waɗanda ba banu Isra'ila ba. Annabi Nuhu alaihi salam, annabi Hudu alaihi salam, Annabi Salihu alaihi salam, Annabi Ludu alaihi salam, Annabi Shu'aibu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, annabi Ismail alaihi salam, Annabi Ishaq alaihi salam, annabi Yaqub alaihi salam, Da kuma shugabanmu majibincin lamarinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan guda 10 ɗin nan su kaɗai ne ba cikin Yahudawa ba, amma sauran annabawan dukka baki ɗayansu Banu Isra'ila ne. Waɗannan da kuka ji mun zana sunayensu ɗin nan yanzu, to su ne kaɗai waɗanda ba Banu Isra'ila ba, domin Annabi Yaqubu alaihi salam shi ake kira Isra'ilu, shine Isra'ilu sunansa kenan. To ‘'ya'yansa su ne Banu Isra'il, su Annabi Yusuf kenan, su ake kira Banu Isra'il. Baki ɗayansu jikokin Annabi Ibrahim ne ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Shine zaka ji Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa tilka hujjatina, wancananka ita ce hujjarmu wadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya kafa hujja da ita a bisa kaɗaitakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala na daga faɗuwar rana da kuma ɓacewar wata da kuma gushewar taurari. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala haza rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin falamma ra'al qamara bazigan qala haza rabbi falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi dhallin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala haza rabbi haza akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu Wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikina. To daga nan ne wa hajjahu qaumuhu, saboda wannan tauhidi. Wannan shine kusan sirrin da yake gudana a cikin sha'anin tarbiyya da ake jin labari. Kar a ɗauka wai wannan Allah ne, wannan Allah ne, wannan Allah ne da ake ji yara ƙanana suna faɗi ɗin nan, ko wasu mutane ko wasu, a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan hujjar ce da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim, ita ce wato take gudana a hannun waliyai a matsayin tarbiyya. Ana so a yi maka tarbiyya har sai ka tabbatar cewa kullu shay'in halikun illa wajahu, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami. Amma ba ana nufi wannan Allah, wannan Allah, wannan Allah, shi kadai ne Allah. Wato manufa, rana ta faɗi ka tabbatar ba ita ke baka haske ba, wata ya fito ya ɓace ka tabbatar ba shi ke baka haske ba, haka nan taurari, to haka nan kuma sauran halittu, kai ta bin su ɗaya bayan ɗaya. Tun kana ganin babanka zai taimake ka sai ya mutu, sai ka gane ba shi ba ne, babarka sai ta mutu, sai ka gane ba ita ba ne, da sauransu. Kana bubbun halitta har sai ka tabbatar wahdahu la sharika lahu, Allah shi shi kadai ne, ba wani abokin tarayya a gare shi. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wancananka ita ce hujjar mu wadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya kafa hujja da ita, ya kafa hujja da ita a bisa ɗayantakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Atainaha Ibrahima, mun ba da ita wannan hujja ga Annabi Ibrahim alayhi salam ala qaumihi, domin ya kafa ta akan mutanansa, domin ya kafa ta akan mutanansa. Narfa'u darajatin man nasha'u, muna ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama a cikin ilimi da walittaka da kuma ma'arifa. Inna rabbaka, sani dai cewa lalle haƙiƙa Ubangijinka hakimun, gwani ne cikin iya aiki, kuma alimun, masani da halittarsa. Yana daga abin da Allah ta'ala ke banci Annabi Ibrahim a.s. da shi, wanda ya ƙara masa daraja a cikin darajarsa, cewa annabawa baki ɗayansu ‘ya'yansa ne da jikokinsa. Duk inda ka ga wani annabi, to ɗansa ne ko kuma jikansa. Shi ne ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, mun yi masa baiwa da samun ɗa mai suna Annabi Ishaq, annabin Allah, da kuma jika mai suna Yaqub, shi ma annabin Allah, ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Kullan, wato kowane ɗaya daga cikin waɗannan annabawa guda biyu, Ishaqa da Yaquba, hadaina, mun shiryar da shi. Wa Nuhan, kaga annabi Nuhu, Adamu Sani alayhi salam, hadaina, shi ma mun shiryar da shi, min qablu, tun kafin mu shiryar da Annabi Ibrahim da zuriyarsa, ala nabina alayhi salatu wassalam. Kuma ana ƙirga wannan daga cikin ni'imomin da Allah ya Annabi Ibrahim alayhi salam, domin kuwa ana faɗin darajarsa da ‘ya'yansa da jikokinsa cewa su annaba ne. To sai Allah ce to ai ba wai ‘ya'yansa da jikoki ba, iyayensa ma a ciki akwai annabawa. Shine wa Nuhan hadaina min qablu. Annabi Nuhu ai baba yake a wurin Annabi Ibrahim din. To kuma darajar uba ana ƙirga ta a cikin darajojin ‘ya'ya. Ɗa yana iya ƙirga darajojin iyayensa a cikin darajojin shi. Shi yasa bayan Allah suke girmama ‘ya'yan salihai da waliyai. Wanda bai sani ba sai ya ringa ganin a to ya haka kawai, dan an ce babansa wali ne, ko kuma dan an ce babansa sharu ne, ko dan an ce babansa malami ne, ko dan an ce babansa kaza kaza kaza. A'a, martabar uban ko da bai biyo hali irin na uban ba, to ana kallon martabar ubansa a jikinsa. Ba za a sa shi ya zama dole shi shugaba ne ko jagora a cikin addini ba, amma girmama shi yana daga girmama ubansa. Idan kana so ka san wannan, in ka haifi ɗa, to ka ringa lura da duk abin da ya same shi, ya kake ji a jikinka. In abu mai kyau ya same shi, ya kake ji? In mummuna same shi, ya kake ji? To a nan ne zaka gane manufar salihan bayi da suke girmama ƴaƴan shehannansu da kuma malamansu. Yace wa min zurriyatihi, yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam Dauda, wato Annabi Dawudu dan Aisha, wa Sulaimana, da Annabi Sulaiman wanda muka baku tarihinsa jiya, dan Dawudu, wa Ayyuba, da Annabi Ayyuba dan Ƙausu ɗan Razahu ɗan Isu ɗan Ishaku ɗan Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam, wa Yusufa, da kuma Annabi Yusuf ɗan Yaqubu ɗan Ishaku ɗan Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam, wa Musa wa Haruna, da Annabi Musa da Annabi Harun ‘ya'yan Imrana ɗan Yasharu ɗan Fahisu ɗan Lawi ɗan Yaqubu ɗan Ishaku ɗan Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam.
Wa kazalika, wato yadda muka sakanta wa Annabi Ibrahim, muka ɗaukaka darajojinsa, muka ba shi yawan ‘ya'ya, muka ba su annabta, najzil muhsinina, muke sakantawa ma'abota kyawawan ayyuka. Ba wai Annabi Ibrahim kawai muke wa wani, duk wanda ya kyakkyawan aiki za mu girmama shi, za mu darjanta shi, za mu raye gidansa, za mu girmama ‘ya'yansa, za mu ba su ilimi, mu ba su walittaka. Wa Zakariya, da Annabi Zakariya ɗan Azani ɗan Barkaya daga cikin zuriyar Annabi Suleiman ɗan Dawudu alaihi salam. Wa Yahaya, da Annabi Yahaya ɗan Zakariya'u, wa Isa, da Annabi Isa ɗan Maryamu diyar Imran. To a nan da Allah ya kawo wa Isa ɗin nan shi ne yake tabbatar da cewa wato ‘ya'yan mace suna daga cikin zuriyar mutum, ‘ya'yan mace suna daga cikin zuriyar mutum, domin ana kawo maganar zuriya da jikokin Annabi Ibrahim, amma aka ce wa Isa, kuma Isa ɗan Maryam ne. Shi yasa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama bawa, ko da ta ɓangaren babarsa ne ya samu wannan girma, a girmama shi kurum, girma na Allah ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an sani annabi bai da ɗa namiji wanda ya rayu balle ya aure, duka ‘ya'yansa maza suna ƙanana suke rasuwa. Duka sharifan nan, waliyan nan, ƙuduban nan, manya-manyan gaggan malaman nan, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun gaje shi ne, sun samu sirri ne ta ɓangaren iyayensu mata. Saboda haka Allah ya ba mu albarkacin su baki ɗaya, duk wani mai daraja Allah ya ba mu albarkacin sa. Wa Ilyasa, da kuma Annabi Ilyasu ɗan Nusi ɗan Finhasu ɗan Il'azaru ɗan Harunu, kullum minas salihina. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce kowane ɗaya daga cikin su yana daga cikin wato managartan bayi. Wa Isma'ila, da kuma Annabi Isma'il ɗan Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam, haƙiƙa shi ma mun shiryar da shi, domin ko shine babban ɗan Annabi Ibrahim alayhi salam ta ɓangaren matarsa Hajaru. Annabi Ishaq ɗansa ne ta ɓangaren matarsa Sara. Wali Yasa'a, da kuma annabi mai suna Ali Yasa'u ɗan Akhdubu ɗan Ajuzu. Wa Yunusa, da kuma Annabi Yunus ɗan Matta, yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Wa Ludan, da kuma Annabi Ludu ɗan Harana, wato Harana ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, ko da ke waɗansu malamai sun ce a Annabi Ludu ɗan ‘yar uwar Annabi Ibrahim ne, wasu kuma suka ce a ɗan ɗan uwansa ne. Wa kullan, kowane ɗaya daga cikin waɗannan annabawa, faddalna alal alamina, wato mun fifita shi a bisa mutanen zamaninsa baki ɗaya da annabta da manzanci. Wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikwanihim, haƙiƙa mun fifita waɗannan annabawa, sannan mun fifita waɗansu daga cikin iyayen waɗannan annabawa, sannan mun fifita waɗansu daga cikin ‘ya'yansu da jikokinsu da ‘yan uwansu. Wacce ta bainahum, wato mun zaɓe su, mun ba su manzanci, mun zaɓe su don halaranmu, don zuwa fadanmu. Wa hadainahum, kuma muka shiryar da su ila siratin mustaqim, ya zuwa tafarki miƙaƙƙe madaidaici, allazi yuwassilu ila hadrati qudsina, wanda yake sadar da wanda ya biyo shi ya zuwa halarar tsarkinmu. Zalika hudallahi, kaga wannan addini wanda aka shiryar da annabawa a kansa shine addinin Allah. Ya hadi bihi man yasha'u min ibadihi, Allah yana shiryarwa da shi wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Walau ashraku, da sun haɗa Allah da wani ala taqdiri, la habida anhum ma kanu ya'maluna, lalle haƙiƙa da aikinsu da suka aikata ga baki ɗayansa ya ɓaci, ko da ko sun kasance masumai ne daga yin haka. Ula'ikan lazina atainahumul kitaba, waɗancananka su ne waɗanda muka ba su littafi, wal hukuma, muka ba su hikimar iya yin hukunci tsakanin bayi, wan nubu'ata, da kuma annabta. Fa in yakfur biha ha'ula'i, idan waɗannan mutane mazauna garin Makka sun kafirta da ita, hasadan min inda anfusihim, faqad wakkalna biha, haƙiƙa mun dogarar da yin imani da ita da kuma tsayuwa da ba da haƙoƙinta, ƙauman, ga waɗansu jama'a daga muhajirai da ansaru da kuma waɗanda za su biyo bayansu, laisu biha bi kafirina, waɗanda su ba su kasance masu kafircewa da ita ba. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika allazina hadallahu, waɗancananka su ne waɗanda Allah ya shirye su, fa bihudahum iqtadi, saboda haka da shiryarsu na tauhidi Da haƙuri da juriya ake so ka riƙa yin koyi. Qul la as'alukum alaihi ajara, ka ce da al'ummanka ni bana tambayan ku wani lada bisa isar muku da saƙon Alƙur'ani da na yi. In huwa, shi Alƙur'ani bai kasance ba illa zikira, sai face tunatarwa, wato taskiratan wa mau'izatan lil alamina, ga talikai ga baki ɗaya. Sadaqallahu azim wa sadaqa rasuluhu al-mustafa sadiqul amin wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Kuma yana daga cikin annabawan su Banu Isra'ilan nan mazauna wannan masallaci da annabi ya je daren Isra'i, wanda su ma sun zauna a wannan masallaci Masjidul Qudsi, akwai Annabi Sha'aya alaihi salam, shine wanda ya fara yin bishara da bayyanar Annabi Isa da kuma zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan Annabi Sha'aya yana daga cikin annabawan da aka kashe su. Banu Isra'ila su ne suka kashe shi, suka yanka shi da zarto. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sallada musu maƙiyinsu a kansu, ya kore su daga garinsu, ya karkashe su, ya kashe ‘'ya'yansu, ya kama matansu. Kuma garinsu Madinatul Kursi ko Iliya ta zama wato kango, sai da aka shekara 70 ba kowa a wurin. Mulki ya koma wato wurin mutanen Babila. Daga cikin annabawa waɗanda suke mazauna Madinatul Kursi akwai Armaya'u, Annabi Armaya'u alaihi salam. Lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi zuwa Banu Isra'ila don ya ba su labari da cewa Allah yana fushi da su domin sun bar addini, sun daina zuwa Baitul Maqdisi, sun daina bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, sun juya wa addinin Allah baya, sai suka mai duka suka ɗaure shi, suka mai duka suka ɗaure shi. Sai Allah ta'ala ya turo Buktu Nassar, shi kuma dama idan ka juya Allah baya sai Allah ya kawo maƙiyin shi ya ma duka. To sai Allah ya kawo wani maƙiyin Allah ya zo ya karkashe su, ya rushe gidajensu, ya kama ‘'ya'yansu da matansu ya mai da su bayi, ya rusa masallacin Ƙudus ɗin ma da Annabi Suleiman ɗin ya gina, ya rusa, ya kwashe gwalagwalan, ya kwashe kayan amfani, duk wani abu mai tsada a masallacin ya kwashe ya tafi da shi. Sai Annabi Armaya'u ya fita daga Madinatul Qudsi ya koma Misra, ya je ya zauna a Misra har sai da Allah tabaraka ta'ala ya yi masa wahayi cewa ya dawo Iliya, wato Madinatul Qudsi, sannan ya dawo. Kuma yana daga cikin annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam mazauna wannan wuri, wannan masallaci da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama daren Isra'i, daren 27 ga watan Rajab, shine Annabi Zakariya'u alaihi salam, wanda shine mijin wato ‘yar uwar mahaifiyar Saida Maryam alaihi salam, babar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Lokacin da ta haifi Maryam babar Annabi Isa alaihi salam, to a lokacin babanta ya rasu, sunan babanta Imrana. To shi wannan Annabi Zakariya'u alaihi salam shine ya reni ita Maryam babar Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi: iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ali Imrana aya ta 34 har zuwa bakin aya ta 37.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama annabawa ƙwarai ƙwarai da gaske tun kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai dai duk girman da suka samu da darajojin da suka samu, duka sun samu ne saboda albarkacinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah astafa Adama, lalle haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Adamu alaihi salam da khalifanci da manzanci. Wa Nuhan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala haƙiƙa lallai ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salamu da manzanci da kuma gargaɗi. Wa ala Ibrahima, kuma lalle haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam da annabta da manzanci. Su ne Annabi Ishaq alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam, da kuma jikokinsu su ne al-Asbat, da kuma Annabi Ismail alaihi salam, wanda shi ne kakan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shugabansu shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, ya girmama shi, ya ba shi annabta, ya ba shi manzanci, ya ba shi walittaka, ya ba shi mahabbatul jami'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wa ala Imrana, kuma haƙiƙa lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓi iyalan gidan Imrana, su ne Musa da Harun ala nabina alaihi salatu wassalam, alal alamin, a bisa talikan zamaninsu baki ɗaya. Zurriyatan ba'dha min ba'din, wannan zurriya ce da sashen ta ya resantu daga sashi, fin nasabi wad dini. Wallahu sami'un, shi Allah mai ji ne ga dukkan maganganun bayinsa, kuma mai ji ne ga dukkan ayyukan zahiri na bayinsa da suke yi. Alimun, kuma Allah tabaraka ta'ala masani ne da abin da yake cikin zukatan bayinsa da kuma abin da yake cikin ɓoyayyun halayensu.
Allah ta'ala yana zaɓen wanda ya tsarkake maganarsa, ya tsarkake aikinsa, ya gyara zuciyarsa, ya tsaftace ta, sai ya bashi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai ce da shi dan me. To Allah ya zaɓe su. Shine a wannan ayoyi da aka karanta yanzu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa isqalat imra'atu Imrana, ka tuna da lokacin da matar Imrana ta ce, wato ita ce Hannatu bintu Faquza, ita ce kakar Annabi Isa ala nabina wa alaihi salatu wassalam, ta ce rabbi, ya Ubangiji, inni nazartu, cewa ni lallai na yi alwashi, wato na yi bakance a gare ka cewa ma fi baɗani, abin da yake cikin ciki na idan na haife shi zai zamanto muharrara, abin ‘yantawa, likidimatu Baitul Miqdisi. Allah, na maka alkawari, abin da yake ciki na ban san ko menene ba, amma idan na haife shi zan ba da shi hadiya, na ‘yantar da shi gare ka, zai zama bawanka tsantsa, banda ɗakinka bai da aikin hidima, hidimarsa baki ɗaya hidimar ɗakinka, ba zan shagaltar da shi da wani aiki ba in ba wannan ba. Fataqabbal minni, ya Allah ina roƙonka ka karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim, domin cewa hakika lallai kai ne mai jin roƙo kuma masanin buƙatu da niyoyi na bayi. Wato bani Isra'ila idan suka ce sun ‘yanta ɗa sun ba wa Allah, kamar yadda ita sai da Hannatu take cewa ma fi baɗani muharrara, na yi bakance, inni nazartu ma fi baɗani muharrara, na yi alwashi a gare ka ya Allah cewa abin da yake cikin ciki na, wato idan na haife shi zai zamanto abin ‘yantawa don hidimar masallacin Ƙudus, ba zan sa shi wani aiki ba in ba wannan ba. To abin da suke nufi da wannan ‘yantawa ɗin, wato aka haifi yaro sai a kawo shi coci ko kuma a kawo shi wannan masallaci, masallacin Ƙudus, nan zai zauna, nan zai dinga hidima, yana share-share, yana goge-goge, ba zai bar wurin ba har sai ya kai shekarun balaga. To idan aka ga ya kai shekarun balaga sai a bashi zaɓi, kana so ka ci gaba da wannan hidimar da ka taso a kanta ne, ko kuwa kana so ka tafi za ka je ka wata hidima taka kuma? Idan ya ce zai tafi to ba za a matsa masa ba, za a ƙyale shi. Amma idan ya ce a'a, abin da na taso a kai na saba da shi shi zan yi, to shikenan sai a bar shi ya rayu a wurin. To haka ita Hannatu ta yi bakance tsakaninta da Allah cewa abin da za ta haifa za ta ba da shi. Amma ƙa'ida ba a yi wa mata, maza kawai ake yi wa irin wannan. To ita kuma bata san mace bace a cikin cikinta, domin su mata bai yiwa a kai su masallaci a ajiye su, a ce su yi wa masallaci hidima, domin suna da abubuwa da yawa da yake bujiro musu na al'ada na haila. To ita Hannatu mahaifiyar Saida Maryam alaihassalam bata san me a cikinta ba, ta zaci namiji ne, sai ta ce ta ba wa Allah abin da yake cikinta zai hidima a masallacin Ƙudus. Wato asalin wannan kissa yadda yake, shi Annabi Zakariya'u da shi Imrana mahaifin ita Saida Maryam babar Annabi Isa alaihissalam sun auri mata biyu ‘yan uwan juna. Shi Annabi Zakariya'u ya auri Ashiya bintu Faquza, shi kuma Imrana ya auri Hannatu bintu Faquza. To sai ya zamana ita Ashiya ita ta haifi Yahaya, Annabi Yahaya alaihissalam. Ita kuma Hannatu ita ce ta haifi Maryam alaihissalam. To wannan sai ya sa Annabi Isa da Annabi Yahaya alaihissalam suka zama ‘ya'yan gwaggwanni. Ita Hannatu bakarara ce, ba ta haihuwa. Wata rana tana zaune ƙarƙashin itaciya sai ta ga wani tsuntsu. Wannan tsuntsu ya yi sheƙa a kan itaciya. Ashe ya ji ya nemo abinci ne, yana da ‘ya'ya a cikin wannan sheƙa, da ya samo musu abinci sai ya kawo, yana ba su a baki. To ita kuma wato Hannatu sai ta ga wannan abu da wannan tsuntsu yake, sai ta ji zuciyanta ya motsa, ina ma a ce ita ma tana da ɗa. To sai ta yi alkawari, ta yi bakance cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta ta da ɗa namiji, za ta ba da shi sadaka ya riƙa yin hidima a Baitul Muqaddasi, ya zama daga cikin hadiman masallaci.
To kwatsam sai Allah tabaraka ta'ala maji roƙon bawa sai ya ba ta ciki, shine cikin Sayyida Maryam alaihi salam, babar Annabi Isa alaihi salam. To daga ɗaukar cikin Sayyida Maryam sai mahaifinta Imrana sai ya rasu, ita kuma Hannatu babarta tana ɗauke da cikinta a lokacin. Shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana falamma wada'atha. To a lokacin da ta haife ta, ta ga ta fito ta mace, ita kuwa namiji take so saboda ta cika bakancan da ta yi wa Allah. Ƙalat sai ta ce cikin ɓacin rai, Rabbi inni wada'tuha unsa, kash ya Ubangiji na, haƙiƙa gashi kuma ‘yar budurwa na haifa, ni kuma namiji nake so domin in cika bakance na da ne maka. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wallahu a'lamu bima wada'at, shi Allahn da ya bata mace bayan kuwa namiji ta roƙa ya fi ta sanin abin da ta haifa. Wato Allah yana girmama abin da ta haifa ɗin. Sai ta ce walaisa zakaru kal unsa, aini namiji na roƙa a bani, namiji kuwa bai kama da macen da aka bani ba. To amma babu komai, Allah na gode. Wa inni sammaituha Maryama, lallai haƙiƙa cewa ni ba zan warware bakance na ba, na sa mata suna Maryamu. Wato Maryam a yarensu ma'anan shi shine al'abidatul khadima, al'abida al-khadima, mai yawan ibada, mai yawan hidima ga Allah. Sai kuwa wannan suna yi tasiri akan Sayyida Maryam alaihassalam har sai da ta kai an ƙirga ta daga cikin matan duniya masu daraja guda huɗu waɗanda babu kamarsu, waɗanda duk duniya Allah bai kamarsu ba. Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi, sallallahu alaihi wasallam yake cewa hasbuka min nisa'il alamin arba'un, Maryam bintu Imran, wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, wa Khadijatu bintu Khuwailid, wa Fadimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ishe ka kasan a cikin matan duniya baki ɗaya waɗanda suka fi falala da daraja su huɗu ne. Akwai Maryam diyar Imrana, ita ce babar Annabi Isa wannan da muke magana yanzu. Sannan akwai Asiya matar Fir'auna, wadda za ta zama cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Akwai Khadijatu bintu Khuwailid, akwai Khadija diyar Khuwailid, ainihin uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma uwar ƴaƴansa. Akwai Fadimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salam wadda ita ce shugabar su baki ɗaya. To daga nan sai ita Hannatu mahaifiyar Maryam kakar Annabi Isa alaihi salam sai ta ce wa inni u'izuha bika, cewa ni lalle haƙiƙa ya Ubangiji ina nema mata tsari daga wurinka, wa zurriyataha da ita da zuriyarta, mina shaiɗanir rajim, daga sharrin shaiɗan wanda yake abin jefewa da taurari na wuta. Fataqabbalaha rabbuha, sai kuwa Ubangijinta ya karɓa mata bakancanta, ya karɓi mace a matsayin namiji, bi ƙabulin hasanin, hannu biyu biyu da karɓuwa wadda take kyakkyawa. Shine tsaye da Maryam da Allah ya yi a maƙamin namiji Siddiƙi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya sanya irin biyayyar da take masa bai taƙaita ba, bai kasa ba daga irin biyayyar da namiji ke masa, har sai da ta kai ana ƙirga ta daga cikin jimillar mazaje. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa wa kanat minal qanitin, ba wa kanat minal qanitati ba, mace ce amma aka ce wa kanat minal qanitin, ya kamata ce ta kasance daga cikin masu tsoron Allah mata, sai ya ce ta kasance daga cikin mazaje masu tsoron Allah. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula minar rijali kasirun wa lam yakmul minan nisa illa arba'un, Asiyatu bintu Muzahim wa Maryamu bintu Imran wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fadimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ce mazaje da yawa sun cika, sun samu kamala a wurin Allah, amma ba a samu cikakkun mata ba sai guda huɗu. Akwai Asiya diyar Muzahim, matar Fir'auna kenan. Manzo Allah zai aure ta a aljanna. Akwai Maryam diyar Imrana, babar Annabi Isa alayhi salam, ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai aure ta a aljanna.
Akwai Khadijatu bintu Khuwailid, ita dama ita ce uwar gidan manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sannan sai diyarsa kuma ita ce shugabar su duka alaihi salam. Wa ambataha, sai kuwa Allah ya tsirar da ita, wato ya raya ta nabatan hasanan, tsirarwa wadda take kyakkyawa, wato rayuwa wadda take kyakkyawa cikin tarbiyya. Sai ya zamana wato tashinta yana ba da mamaki. Girman da yaro zai yi a shekara, to ita sai da Maryam tana yi ne a kullum, kullum tana girma. An rawaito cewa ita Hannatu mahaifiyar sai da Maryam lokacin da ta haife ta, ta lulluɓe ta a cikin wani wato ƙyalle, wani bargo ko wani mayafi, sai ta ɗauke ta. Yake dama gidansu gidan waliyai ne. Ita mijinta, ita Hannatu, babban waliyi ne ƙwarai da gaske, dan ya kai makamin ƙurbaniya a irin wilayarsu, ana kiransa Imrana, babba ne cikin hadiman masallacin Ƙudus. To, ta haifi ɗiyarta Maryam, mijinta kuma ya rasu, sai ta nannaɗe ta a cikin mayafi, ta ɗauko ta, sai ta kawo ta tsakiyar manya-manyan malaman Yahudawa wanda suke wa masallacin Ƙudus hidima, sai ta ce ga alwashin da ne wa Allah, ga bakancen da ne wa Allah, na cika, ga nan na kawo muku, wannan na ba masallacin Ƙudus hadiyarta. To sai suka kama jayayya, ni zan ɗauka, ni zan ɗauka, ni zan ɗauka, ni zan ɗauka, saboda dalili ita ce ɗiyar shugabansu, Imrana shine shugabansu masallacin Ƙudus, ba mutumin Allah kamar shi. To sai Annabi Zakariya shi ma yana cikinsu, shi kuma yana gabansu, domin shi annabi ne. To sai shi ya ce ana a haƙƙu biha, ai ni ne na fi dacewa in ɗauki Maryam. Aka ce dan me? Ya ce indi khalatiha, a wurina akwai gwaggwanta, matata ƙanwar mahaifiyarta ne, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai suka ce wala mu ba mu yadda ba, ba ruwanmu da wannan, mu uban yarinyar nan muke duba, ba irin alherin da bai mana ba, ba irin in Allah ya taimake mu ta taso da irin nagartar babanta, ai gida ya rayu. To su waɗannan manyan malamai na Yahudawa su 27 ne. Aka yi ta musu ana jayayya, sai aka ce to abin da za a je a yi ƙuri'a, a je ƙorama wadda ake yin ƙuri'a a cikinta, a je a jefa alƙalma. Da aka je aka jefa alƙalma, sai alƙalamin kowa ya yi ƙasa, alƙalamin Annabi Zakariya'u sai ya taso sama. To daga nan sai Annabi Zakariya'u sai ya ɗauke ta. Shine Allah ke gaya mana waƙa falaha Zakariya'u ko waƙa falaha Zakariya'u. Sai shi Annabi Zakariya'u sai ya ɗauki sai da Maryam yake renanta. Shi Annabi Zakariya'u ɗin nan yana daga cikin manya-manyan mazajen masallacin Ƙudus, shine baban Annabi Yahaya alaihi salam. To shi ma ɗin kuma matarsa bakarara ce. Dama mun faɗa cewa da ita Hannatu da ita Ashiya'u ya da ƙanwa ne, kuma dukkansu sun yi aure amma ba su haihu ba. Ita Hannatu ta auri Imrana, ita Ashiya'u ta auri Zakariya'u. To sai zamana dukkansu har sun tsufa ba su haihu ba. To Annabi Zakariya'u ashe abin yana damun shi. Lokacin da ya ga ƙanwar matarsa ta haihu, kuma ita ma tsohuwa ce, sai shi ma sai ya roƙi Allah. Ya roƙi Allah kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana, hunalika da a Zakariya rabbahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم.
A lokacin da Annabi Zakariya'u ya ga cewa Ubangiji mai girman iko ya arzuta yayar matarsa Hannatu bintu Faƙuza da samun haihuwa ta ɗiya mace mai karamomi, Maryam bintu Imran alaihassalam, da a Zakariya'u rabbahu, sai Annabi Zakariya'u shi ma sai ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji. An ce tashi ya je shiga cikin masallaci ya kulle ƙofofi, yana ta munajati da Ubangiji, yana ganawa da shi, sai yana cewa Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Ubangiji na, ina roƙonka ka bani zuriya tsarkaka ko kuma zuriya tsatsarka daga gare ka, kamar yadda kai wa ‘yar uwar matata tsohuwa bakarara baiwa da haihuwar ɗiya ta mace. To Allah, mu ma ka ba mu, innaka sami'ud du'a'i, haƙiƙa lallai kai kaɗai ne maji roƙon bayi, asma du'a'i ya mujibu. Fanadatul mala'ikatu, sai kuwa mala'ika Jibrilu ya kiraye shi. Wani zai ce an ce fanadatul mala'ikatu kuma an ce mala'ika Jibrilu ya kiraye shi. Wato mala'ika Jibrilu shine shugaban mala'iku, su kuwa Laraba in za su kira shugaba da lafazin jam'i suke kiran shi. Ko fira ake ma an mutum babba ne za ce a ranka ya daɗe, an ce kuna kiranmu, ranka ya daɗe, mutane suna miƙa jinjina gare ku, Allah ya saka muku da alheri. In mutum ya kai girman sai kai ba a kiran shi da sunan mutum ɗaya, da sunan jama'a ake kiran shi. Saboda dalili kullum yana tare da jama'a, to sai ya zama shi kaɗai ma jama'a ne. To fanadatul mala'ikatun nan mala'ika Jibrilu ne shi kaɗai. Lokacin da Annabi Zakariya ya shiga masallaci ya kulle, yana cikin sallah kawai sai ga wani saurayi kyakkyawa ya shigo haka, sai gaban shi ya faɗi. Shi Jibrilu ne. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. A lokacin shi yana tsaye yana sallah a cikin masallacin Qudus. Sai wannan mala'ika Jibrilu ya ce da shi, inna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Lalle haƙiƙa cewa Ubangiji yana yi maka albishir da samun haihuwar ɗa namiji, har suna ma ya sa masa sunansa Yahaya, kuma annabin Allah ne daga cikin annabawan Allah ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, kamun shi ba mu taɓa ba wani suna Yahaya ba, shi kaɗai ne Yahaya a zamaninsa, kafin bayyana shi babu, sai dai bayansa ne ake ta samun Yahaya, amma kafin Annabi Yahaya babu wani Yahaya a duniya. Ƙila malamai suka ce an sa masa suna Yahaya ne saboda Allah ya raya bakararancin babarsa da shi. Wasu kuma suka ce an sa masa Yahaya ne saboda zuciyarsa ta cika da ma'arifa da yawa, don kusan shi ya tarbiyanci Annabi Isa, kuma shi ya rina shi a kogin Urdun. Mutum ne mai tsananin gudun duniya, mutum ne mai tsananin sanin Allah. Wasu kuma suka ce a'a, saboda shahidi ne, shi yasa Allah ya ba shi suna Yahaya, saboda su shahidai rayayyu ne a koda yaushe. Kuma Annabi Yahaya alaihi salam shine farkon wanda ya fara gazgata Annabi Isa alaihi salam. Tun Annabi Isa yana da shekara 3 ya gazgata shi, tsakaninsu kuma shekara 3 ne. Annabi Yahaya ya girma Annabi Isa da shekara 3. Kuma mahaifin Annabi Yahaya shine Annabi Zakariya'u, shine ya roƙi Allah kamar yadda muka faɗi, bayan kakar Annabi Isa wato Hannatu ta ɗauki cikin babar Annabi Isa wato Maryamu alaihi salam, to sai babar Annabi Yahaya ita ana kiranta Ashiya'u, ba ta samu ciki ba, ta tsufa kuma. To sai mijinta Annabi Zakariya'u sai ya roƙi Allah, Allah yadda ka ba ‘yar uwar matata haihuwa, Allah ni ma ka bani. Sai Allah tabaraka wa ta'ala amsa masa, ya Zakariya'u, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Wato Annabi Yahaya ɗa yake wurin ƙanwar mahaifiyar Sayyida Maryam Kaga kamar kawu yake wurin Annabi Isa kenan. To kuma mahaifinsa shi Annabi Zakariya'u ya ga imtihani ƙwarai ƙwarai da gaske, domin lokacin da ita sai da Maryam ta girma, lokacin da ta haifi Annabi Isa alayhi salam, sai imtihani ya zama ba ita kaɗai ba ce har da shi, tunda a wurinsa take. Dama mun gaya muku cewa malaman masallacin Ƙudus kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya ɗauki sai da Maryam, to abin bai yi ba, Allah ya ba shi Annabi Zakariya'u. To ana ganin ta haihu, kawai sai aka ce ai shikenan, eh shikenan. Maganganu dai marasa ma'ana suka riƙa fitowa daga bakin malamai da jahilai da wawaye da sakararru. Annabi Zakariya bai kuɓuta ba har sai da ta kai ya gudu daga garin. Aka bi shi ana neman shi, wata itaciya ta buɗe cikinta ya shiga ciki ta kulle. Ana nema sai shedan ya zo ce ya shiga nan. Aka sa zarto ko aka yanka tsakiyar bishiyar. Zarto ya kai zai taɓa jikinsa zai buɗe baki ya ƙara. Sai Allah ce in kai ƙara za mu goge sunanka a cikin diwanin annabawa. Haka aka yanka shi. Ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba kuma daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yin koyi da shi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu. المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آلي أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا.